Idan an je an dawo, irin shiga gidan nan da ake, sunan shi ta'aziyya ne. Ta'aziyya ne, misali wanda suka dawo birna mamaci ko wani abu, su zo su yi ma waɗannan aza. A ina aka same shi? An same shi ne a musulunci lokacin da Sayyidina Abdullahi ibn Ja'far bin Abi Talib ya rasu. Manzo Allah ya ji rasuwarsa matuƙa saboda ɗan uwansa ne shi wancan, shaƙiƙin Sayyidina Ali ne, da mahaifin Sayyidina Ali da mahaifin Annabi Muhammad uwa ɗaya uba ɗaya. Manzo Allah na son sa matuƙa. Manzo Allah ya je gidan, ya samu matan, yana da 'ya'ya guda uku: akwai Aunu, akwai Abdullahi, akwai Muhammad. Manzo Allah ya ce, kaga wannan, shi wannan Abdullahi, ya ce ka gan shi, Allah ya yi mishi sifa. A gaban uwan tana kan kuka. Manzo Allah ce, ki bar kuka, amma kun gan shi nan, gashi Allah ya yi mishi sifa da halitta da ɗabi'a iri irin irin mu ɗaya da shi. Uwar ta rungume yaron tana murna. Na biyu Muhammad, ya ce shi mishi, shi kuma wannan Muhammad ɗin da ka gan shi, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kawo hannunka. Sai manzo Allah ya sa tafin shi mai albarka ya shafi hannun shi. Tun daga nan ko ba a taɓa sai da abu ba, in yi haka ya taɓa sai ya zama kuɗi, sai ya zama kayan kuɗi. To haka ya ma Aunu addu'a. Sannan manzo Allah ya waigo ya kalle shi, ya kalle ta, ya ce, na san kina jin tsoron tozarcin wa'annan yaran ne, a takhshayna lahum daya'a, kina jin tsoron kasu tozarta ne? Manzo Allah sai ya ce, fa ana waliyuhum fid dunya wal akhirah, duniya har a gaban Allah ni ne waliyin waɗannan. Ta ce, wallahi ya fi mun komi a rayuwana. To haka ake buƙatar in ka je ta'aziyya ka nuna ma wannan bawan Allah, ka sanyaya masa zuciya da addu'o'i da kalamai masu daɗi. Haka manzon Allah ya mata. Sannan bayan nan manzon Allah sai ya koma masallaci, sai ya zauna ya shiru. Sahabbai sai suna fahimtar damuwa a gare shi, sai suna zuwa suna gaishe shi. A nan ne aka fara ɗauko zuwa ta'aziyya. Ina fata an fahimta. Har ne da sai kai abinci gidan sadakan nan da kaga ana yi, shi ma sunna ne fa asalin shi. Domin lokacin wannan mutuwan Ja'far ɗin nan, iyalin ta gaji saboda damuwar rasuwar shi, ba ta iya cin komi, ba sa iya dafa komi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yana cewa, isna'u ta'aman li ali Ja'far fa innahum shugifa bi sahibihim. Ku rinka dafa abinci ku kai gidan da aka yi rasuwa wannan mamacin, saboda ne sun shagalta da rashin wannan, ba zai basu su ɗora girki ba. Ku dafa ku kai. Ina ba ta an fahimta. To ka duba mutanen mu yanzu, sai a yi mishi rasuwan kuma sai a je a zazzauna mishi, ya kora mishi ido kuri. In ba a yi hankali ba, ga rashi, sai ya je ya ci bashin abin da zai dafa ya zo ya ba waɗannan mutanen. To wannan kuskure ne, saba ma shari'a ne, saba ma shari'a. Ni na je ma wani gaisuwa, ina zuwa shi kuma ya dawo ce faɗin ya auno shinkafa, ya auno menene. Mun shiga muna gaisuwan, ya ije. Ana zuwa aka ce, ina ai wannan ya kaɗan, an ƙaru, wallahi sai ka kawo. Wallahi sai ya tsaya ya shi ya ce mun, ka gani ko ka gani ba kuna ce mana daman ba kyau ba? Ce yanzu in na faɗi za a ce ina baƙin ciki, ka a ci abinci ba, sai mun fita waje. Ina faɗi yanzu a ce kaji kaji ga ina ɗan baƙin ciki ne. To amma dai ka ga bai kamata ba. Da wanne zai ji, da rashi koko da ɗora nauyi, musamman a irin wannan lokutan? To don Allah ya kamata mu rinka sauƙaƙewa. Allah ka sauƙaƙe mana.
Malam, Allah tambaya.
Na'am.
Ya yanayin sahun sallar.